Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 33. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 33. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 32, mun dakata ne daidai inda hankalin Hajiya Babba ya yi matuƙar tashi, domin dai ƙiri-ƙiri wasu daga cikin 'ya'yanta suka soma talauci zanga-zanga. Gashi a lokacin kowannensu na da iyali har da tarin 'ya'ya. Cikin haka Hajiya Babba ta sake dagewa da addu'a babu dare babu rana, tare da raba manya-manyan malamai kuɗi kansu taya ta da addu'a tare da sadaka. A littafin da gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora da inda muka tsaya. Maryam Muktar Saudiya ita ce ta ɗauki nauyin labarin kamar yadda na sanar da ku, wanda ni Abubakar Sadiq namiji nake karanta muku shi. Marubuciyar labarin kuma ita ce Aisha A. Bagudo. A da da ake ta ko'ina saboda yadda abubuwa suke sake taɓarɓarewa, amma babu wani sassauci a cikin lamarin. Kullum abun sai gaba yake, yana sake taɓarɓarewa. Duk abun da suka taɓa matsawar hannunsu ne take zai narke ya lalace. Idan business suka soma yanzu ne kuɗin zai narke a nemi komai a rasa. A wani zuwa ne da mahaifina ya yi a garin ya ga yadda suka koma abun tausayi, ya sa aka buɗe wa Abubakar kamfani wanda za a dinga yin kayan masarufi, shi kuma Aliyu kamfanin cement aka buɗe da Sani. Duk wani abun da ya kamata a aiwatar dangin kayan inji an zuba shi a ma'aikatan duka, har ma an soma neman workers. A cikin sati 2 da kammala komai na kamfani, aka samu matsala, domin a tsakiyar daren ranar Talata, wacce ta yi daidai da sati 3 da buɗe kamfanin ɗin, wata iska ta zagaye kamfanin duka baya, sai gobara ta kama da duk wani kayan da aka zuba a ciki. Duk sun ƙone ƙurmus, babu abin da ya rage. Wani irin cin wutan take tana na ban mamaki kamar ba wutan duniya ba. Da yawan mutane da ke ƙoƙarin ganin wutar ta mutu, amma hakan ya ƙi yiwuwa, hatta ma wasu masu kashe wuta sun zo. Haka aka zuba wa gurin idanuwa kawai ana kallo, sannan a haka dai wutar ta dinga ci har ma bayan kwana 2 sannan wutan ta mutu da kanta. Idan kuɗi ne ma haka zai tsiyace ya lalace ya tambaɗe a hannunsu ba tare da sun yi abun arziki ba, sun dawo suna karya murya tamkar yadda wasu masu maula kan yi ko mabarata. Abun da ke ciwa Hajiya Babba tuwo a ƙwarya kenan haka suke. Na wannan iftila'i da ya samu ‘'ya'yanta, wani lokacin hakan za ta zaunar da tsufanta ta saka ‘'ya'yanta a gaba tana kuka tana roƙon Allah ya kawo mata sauƙin lamarin. Tunda yanzu har ta kai ta kawo abin da za a ci ma a gidan gagaran su yake. Tallafawarsu gaba ɗaya ya koma kan Dawud da sauran matan, wanda wani lokacin idan Hajiya Babba na kuka suke rarrashinta da kwantar mata da hankali. Wanda dole ta sa kullum suna kan hanyar gida domin kwantar mata da hankali. Yayin da duk wannan baƙin asirin da Harira ke bankawa bai shafi mahaifina ba, don haka shi kamar ma ƙara bunƙasa dukiyarsa ake, don haka koyaushe ma a cikin taimakawa ‘yan uwansa yake, tun kafin ma su tambaye shi zai ba su. Haka kayan abinci yadda ake ajiyewa a gidansa haka yake aika musu. Wannan abun ke sa Hajiya Babba ɗan rage damuwar da ke damunta ta rinƙa sanya masa albarka. Bayan shekaru har 3, asirin da Harira ta yi wa 'yan ɗakin Hajiya Babba ya soma karyewa yana komawa kanta, domin dukiyar da ta yi asirin a kansu duk sun ƙare tas, babu abun da ya saura. Sai ya kasance an soma taɓa nata dukiyar da ta 'ya'yanta da ke gidan miji. Nan fa hankalinta ya mugun tashi, domin sauran yaranta ma da ta aurar bayan mutuwar marigayiya haka ta dinga sako su ake sako su a cewar mazajensu masu ƙafar tsiya ne, don tun da suka aure su suke asarar dukiya, kasancewar guda uku daga cikin 'ya'yanta ta da aurar duk masu mata suka aura. Nan jama'a fa suka soma raɗe raɗin a gari, ai dukiyar da aka bar musu ce take ƙonewa. Ƙila ma Alhaji Yusuf na Madugu ba kuɗin Allah da Annabi ba ne kuɗinsa, don yawan dukiyarsa a ce abun diddigawa, abun da ba zai diddigu ba. Kai wannan abun. Haka dai maganganun mutane suka ta yawo a gari, kowa da albarkacin bakinsa da yake tofawa, kowa da abun da yake cewa akan lamarin. Wasu su ce haka, wasu su ce ba haka ba ne, kuɗin jini ne, ba na jarabawa ba ce. Yayin da wasu kuma marasa fahimta da imani suke cewa kuɗin ai na jini ne kamar yadda da ya tabbata. Rayuwa fa ta soma sauyawa Hajiya Harira. Duk abin da ta shuka ɗaki daki daki suka dinga dawowa kanta da 'ya'yanta. Ta shiga cikin matsananciyar masifa fiye ma da wanda Hajiya Babba ta shiga a baya. Ta yi baƙin ciki wannan masifar da ta same ta. Ta yi kuka, ta yi juyi da ihu, duk ita kaɗai a ɗakinta, babu wanda za ta zauna ta tattauna damuwarta, don ko 'ya'yanta ta sanar da abun da ta yi masu ta yi.
Yasa suka tsinci kansu cikin wannan hali, tsine mata za su yi, ba za su bar ta ba. Dan gabaki ɗaya 'ya'yan Hajiya Yusuf uba na Madugu kansu a haɗe yake, kowanne baya son laifin ɗan uwansa. Rayuwa kenan. Wani sakamakon tun a nan duniya ake sa. Duk dukiyar da take bin bokaye da su a kansu babu, haka zalika nata ma babu, sai dai dan abin da ba za a rasa ba na rayuwa. Ta yi wa Harira tsanani, ga kuma halin damuwar da yaranta mata ke ciki, ta rasa ma mafita, abun yana matuƙar damunta fiye da tunanin duk wani mai tunani, ko in ce wani mahaluki. Tana daga kwance akan kujera tana tunani barkatai, sai zuwa mata suke cikin zuciyarta, ta rasa lalubo mafita. Bata ankara ba sai ta ci saukar hawaye daga cikin gurbin idanuwanta. Tabbas wannan shine ƙaiƙayi koma kan mashekiya. Ta yi abu ya zo ya sha mata kai. Da na sani an ce ƙeya ce, in ji Hausawa. Bayan hannunta ta sanya tana goge hawayen da ke fitowa daga cikin ƙwarmin idanuwanta. Faruwan hakan ya yi daidai da shigowar ɗaya daga cikin yaranta cikin falo. Tana hango hawayen da ke fita daga cikin idanuwan mahaifiyarta, ta yi wani tsalle ta ƙaraso gurin da take kwance akan kujera. Ta durkusa a gabanta, ta kamo hannayen ta ruɗe take mata bayanin, "Hajiya, me ke faruwa da ke? Dan Allah, dan Allah, dan Annabi, duk kwanakin nan fa haka nake ganin ki cikin damuwa da tashin hankali. Idan ma wani abun ne ya kamata ki sanar mana, ba wai ki zauna kina asaran hawayenki ba." Ta yi magana ne da harshen 'yan yaren Kotono, wato Agumanci. Hajiya Harira ta kalli ɗiyar tata da ke zaune a gida yanzu tana zawarci ga yaron ciki, ta ce, "Babu komai, Jannat." Jannat ta yi saurin girgiza kai tare da cewa, "Ban yarda ba, wallahi akwai dai abin da kike ɓoye mana. Babu yadda za a yi ma ki dinga zama kina kuka kullum idan ma wannan masifar da ta afko mana a ce ai ba mu kaɗai ba ne. Kina kallo fa su yaya tsawon shekaru 3 suka yi suna cikin wannan jarabawa, me suka yi baya ga haƙuri? Har gashi sannan a hankali sun soma dawowa daidai." Hajiya Harira ta yi shiru tana zancen zuci, duk lokacin da ta kalle su suna bala'in bata tausayi. Jannat ta katse uwar ta ta hanyar cewa, "Ba kya jin daɗi ne? A sanarwa ya Dawud?" Hajiya Harira ta yi shiru still dai ta ki cewa komai. Jannat ta bala'i ruɗewa sakamakon rashin yi ma mahaifiyar ta bayani. Bata ankara ba sai ga hawaye suna fita daga cikin idanuwanta. Ai da sauri Harira ta tambaye ta, "Kukan me kike yi?" "Ya zama dole ne kuka sakamakon halin da na ga kin tsinci kanki a ciki. Kin ƙi ki faɗa mana abin da ke damun ki, muna matuƙar ƙaunar ki a raye, ba ma son rasa ki." Hajiya Harira ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali tare da girgiza kai ta ce, "Kada wannan abun ya dame ki, ba na jin daɗi a zuciyata ne, amma yanzu komai ya wuce, ɗiyata." Jannat ta yi murmushi tare da cewa, "Wai har ma na ji daɗi kuma." Sai ta yi murmushi ta ce, "Ki je ki ɗauki abincin ki, ga can yana kicin." Tana fita daga ɗakin Harira ta miƙe ta fara zariya a cikin ɗaki, ta kai ta goro, ta kai goro, ta kai mari. Ta sanya hannunta na hagu tana dukan goshin kanta da shi. "Tabbas na tafka babban kuskure, ni ko me na janyo? Me na yi wa 'ya'yan miji asiri haka? Wayyo Allah, na shiga uku a rayuwa. Ya zama dole na koma gun boka domin a karya min wannan asirin. Gashi na zo na yi abin da ya dame ni, inda asirin zai tsaya iyakansu ne ma da da sauƙi. Ku ji fa." Take a nan ta yi niyyar komawa gurin boka gobe-goben nan domin karya asirin da ta yi wa 'ya'yan mijinta, don ko ba 'ya'yanta ba ne, ba ta son su ji abin da ta yi 'ya'yanta wanda ta haifa. Wallahi ta san yadda suke ji da 'yan uwansu, sai sun guje ta. Da wannan shawarar da zuciyarta ta bata, washe gari da misalin ƙarfe 10 na safiya ta yi shiri, bata zame ko ina ba sai ƙauyen da boka yake. Amma abun tashin hankali, ko da ta isa ma ta iske boka ya mutu. Harira na jin labarin abun da wata tsohuwa ke sanar mata cewar boka fa ya mutu, ai bata san sanda ta sulale akan gwiwoyinta ba, ta ɗaura hannuwanta duka a saman kanta ta rusa wani uban gigitaccen kuka. "Wayyo ni Harira, na ga ta kaina, ya zan yi da wannan bala'i? Boka ya mutu ya bar ni cikin bala'i da masifa." Nan dai ta ci kukanta ta gaji. Ganin kukan ba zai mata ba ya sanya ta tashi ta bar gurin, ta nufo hanyar dawowa gida. Duk jikinta a mace tamkar wacce ma bata da laka. Gabaki ɗaya cikin kwana biyun nan ma ta yi zuru-zuru. Haka ma duka 'ya'yan nata ta suka sa tashin hankali, har na gidan miji ma da zawarawan da suka fito duka. Duk sun fita hayyacinsu ganin halin da mahaifiyar tasu ke ciki. Kuka suka zauna suna mata, hakan ke sanya ita ma ta zauna tana kukan nadama. Kowa kuka, 'ya'ya kuka, uwa kuka. Ta kuma yin wata shawara ta sake gurin zuwa wani bokan domin dai ta ga ko za a dace. Hakan kuwa ta yi shiri zuwa garin wani hatsabibin boka da ta ji labarinsa cewa aikinsa sha yanzu magani yanzu. Hajiya Harira zaune a gaban boka tana koro masa bayanin abun da take son ya yi mata. Bokan da kanshi ya jinjina wannan lamarin na mugunta irin nata, ya ce gaskiya al'amarin da aka yi akwai wuya a cikinsa, domin ko a cikin ɗayan biyun nan a yi ɗaya, ko ki ɗauki yaranki uku ki jefa su cikin ruwa mai gudana, ko kuma a cikin tsohuwar rijiya da kuma kanki za ki aikata hakan, sannan asirin ya karye. Matuƙar ba haka ba kika yi, to ke da arziki sai dai a lahira, sai dai ki hanga ko kuma ki ji labari.
Hajiya Harira na gama jin abin da boka ya faɗa ta fashe da kukan munafurci tana roƙonsa ya taimaka da wani irin sihirin, amma banda wannan, dan ba za ta iya jefa ɗanta ɗaya cikin rijiya balle kuma har guda uku. Take boka ya ce, matsalar ki kenan. Matsalar baki aikata hakan ba. Ina matsawar baki aikata haka ba, ina tabbatar miki wannan sihirin ba zai taɓa karyewa ba. Dole sai kin je kin jefa yaranki guda uku a cikin rijiya ko rafi. Haka Hajiya Harira ta koma gida tana kuka, haka dai abin da duniya ya biya dame ta. Yayin da cikin ikon Allah da ƙarfin addu'ar da Hajiya Babba ke ‘'ya'yanta babu dare babu rana, Allah ya kawo yaranta sauƙi ya kawo musu. Yanzu babu laifi, abubuwa sun ɗan soma canzawa ba kamar da ba. Hajiya Harira bata sanya wa zuciyarta haƙuri da dangana akan mugun nufinta da ya koma kanta ita da 'ya'yanta ba. Ta sake yunƙurin ziyartar wani ƙasun gurmin boka da ta ji labarin aikinsa na ci tamkar wuƙa yanka. Misalin ƙarfe 6:30 na safiya, Hajiya Harira ta yi shirin zuwa gurin boka da ke ƙauyen Jatau, saboda a nan ne boka Ƙanƙali yake zaune. Ta nufi tashar mota da za ta kai ta wannan ƙauye mai suna ƙauyen Jatau. Tafiyan awa 5 ta kai su wani gari. Bayan ta sauka a mota ta fara bin kwatance da aka yi mata. Nan ma sai da ta yi tafiya mai tsawo cikin daji, saboda a nan yake zaune. Gun cike yake maƙil da mata ba namiji ba. Babu namiji ko ɗaya a gurin, don haka ita ma ta bi jerin masu son ganin boka. Lokacin da ya zo kan Hajiya Harira ya soma koro mata abin da ke tafe da ita, ta yi matuƙar mamaki. Hakan boka yana gama koro mata bayani sai ya kece da wata muguwar dariya ha wacce ta sanya har sai da bukkar da suke ciki ta girgiza. Tsoro ya matuƙar kama Hajiya Harira, ya za a yi suna zanne a cikin bukka kuma su kalli bukka tana rawa. Zaune kawai take a gaban boka, jikinta na tsuma, wanda shi kuma tun da ya gama muguwar dariyarsa ya duƙufa yana duban ƙasa da yake dubawa da shi. Banda zane da yatsun uku, babu abun da yake a cikin yashin ƙasan gabansa. Bayan ya gama jero abun da ke tafe da ita, to a gurin wannan boka ne ta ɗan samu sauƙin lamarin da yadda dai za a yi arzikin ya ɗan dawo gare su. Boka ya ɗago ya ci gaba da yi mata bayani kamar haka. Lallai asirin da kika yi a baya ba zai taɓa karyewa ba, sai dai akwai mafita ta hanya ɗaya da zaki bi. Jikinta na rawa da bakinta ta ce, Allah ya taimaki boka, me shi? Aiko kowace hanya ce boka, ina tabbatar maka da zan bi shi domin dawowa da arzikin ɗana. Shi wannan hanyar ba wata hanya ba ce face ki sa jininki su dinga auratayya da jini wanda talaucin bai taɓa shi ba a cikin ɗakin. Ita matar da kika wa asirin kenan nake nufi. Ta haka ne kawai arzikin da kika rasa zai dawo gare ki, har ma zai iya fin na da. Duk da ta shiga ruɗu da tashin hankali jin abin da boka ya ce, amma hakan bai hana ta bayyanar da tsantsar farin cikinta a fili ba. Allah ya taimaki boka, duka na ji bayaninka. Wannan bayani naka shi yafi komai sauƙi da sanyaya min zuciya. Amma kafin nan boka, ina son ka bani laƙanin da zan mallaki mai arziki cikin su, wanda shine fi kowa shahara da arziki a cikin su, ta yadda magana ta kaɗai zai rinka ji a duniya. Zan baki laƙanin da duk abin da kika ce yayi zai yi, amma ba za ki taɓa mallake shi duka ba kamar yadda kike so, saboda akwai tsari sosai a jikin shi. Mutum ne mai son ibada da kusanci ga Allah subhanahu wataala. Haka ma mahaifiyarsa ba ta bacci gurin tsayuwar dare, amma za mu tura masa aljanu rakatu wanda zai dinga shagaltar da shi akan lamarin ibadarsa. Da zarar hakan ta kasance, to za mu san abun yi. Sai dai abu na gaba boka, ina son a kawar min da mahaifiyar yaran nan a doron duniya, domin burinta a doron ƙasar nan zai iya jawowa aikina na kasu. In dai tana rayuwa, to na tabbatar ba za ta bar aikina ya tasiri ba. Na san matsawar ma tana raye, ƙudurina ba zai taɓa yiwuwa ba akan yaranta. An gama. Ai duk abun da mutum ya furta a nan ya tabbatu. Tashi maza ki je, buƙatar ki za ta biya. Ki ajiye kuɗi a can. Ya nuna mata wata tukunya da ke cike da jini, wanda jinin nan kuma ba na komai ba ne face na mutane. Hajiya Harira ta ja jiki a hankali ta saka wannan kuɗin. Ya ce, ina ruwanki? Ya yi magana na yana daka mata tsawa. Ta razana matuƙa, jikinta na kirma ta saka kuɗin cikin wannan tukunya take. Take kuɗi ya ɓace ɓat kamar ba ajiyewa aka yi ba. Ko tsayawa ba ta yi ba, ta fice daga cikin bukkar ɗin da sauri. Ta dawo gida ta shiga lamuranta. Yau kuwa kowa ya ganta ya san tana cikin farin ciki mara misaltuwa, wanda yaushe rabon da a ganta a haka. Duk inda ta wulga a cikin gida da idanuwa Saratu da Hajiya Babba suke binta da shi, hakan ma 'ya'yanta har da ma jikoki. Tambayar duniya suka yi mata akan sabon yanayi da suka ganta a ciki, ta ƙi magana, sai dai ta yi murmushi ta ce, yau ina cikin farin ciki, farin ciki nake ji, ina cikin farin ciki, kuma ku yi kuma ku yi farin ciki. Ba a cika kwana 3 da zuwan Hajiya Harira gurin boka ba, aiki ya soma aiki akan Hajiya Babba dan.
Sun gama hirar ta ke da wuya tsakiyar gida suka ji lokacin an kawo mata jinjirar jikarta Aliya. Ta amshi yarinya tare da miƙewa tana mata wasa. Warafa Warafana'u Makanan Aliyu. Wasa take wa yarinya, amma yarinya sai tsallen kuka take kamar ma ranta zai fita. Ta ce, "Kai yar nan, daga kawo ki sai kuka? To bari na kira wacce ta kawo ki ta dawo ta ɗauke ki. Na san yanzu haka bata ƙarasa gida ba." Ta ɗan leƙa tana ƙwalawa Jannat kira. "Jannat!" Jannat ta ƙaraso, "Hajiya, gani." "Ungo ki nemo nambar Rashida ta dawo ta ɗauki yarinyar nan." Jannat ta amshi wayar da Aliya a hannunta. Ta soma neman nambar Rashida, cikin sa'a ta samu, ta ce ta dawo in ji Hajiya Babba, sannan ta katse kiran. Cikin mintuna 10 Rashida ta dawo ta ɗauki Aliya da ke tsallen kuka. Aiko fita gate gidan ke da wuya yarinya ta tsit har da ajiyar zuciya. To bayan fitar su ne fa ciwo ranga-ranga ya rufe Hajiya Babba. Nan aka kira mahaifinta ya zo, jikinsa na rawa, tare da motar hospital aka kwashe ta sai hospital ɗin babban birnin Kwatano. Ana zuwa da ita kai tsaye special room aka nufa da ita kasancewar matsayin ɗanta da ke da shi a garin. Likitoci suka zagaye suna duba ta tare da bata taimako na gaggawa a lokacin. Kafin ka ce mai tuni ga baki ɗaya ko ina a hospital ya cika makil da 'ya'ya da jikoki. Kowa ka kalla fuskarsa cike da tsananin damuwa. Iyayenmu sai kuka suke saboda ganin jikata. Jikina ya mace har wuyanta ya karye, wasu ma na jikinta sun soma shanyewa wasu wurare. Idanuwanta a rufe, gashi babu bakin magana sai numfashi, shi ma da ƙyar take fitar da shi. Likitoci suka saka mata oxygen, abun da ya janyo numfashinta ya dinga fita kaɗan kaɗan. Gabaki ɗaya hankalin 'yan Hajiya Babba ya sake tashi ganin yadda mahaifiyarsu take zabure-zabure ga oxygen kuma a bakinta. Abinci ma ta allura ake bata ta ci. Mahaifina ya fi kowa shiga tashin hankali, ya fashe da kuka a gaban tarin dubban mutane, abun da ban taɓa gani ba kenan a tun tasowata sai ranar. Wannan shi ne karo na farko da zan ga hawaye a idanuwansa. Ko da Hajiya Yusuf ya rasu ban ga irin wannan kukan ba. Kuka ake sosai wanda ya sa gabaki ɗaya suka taru suna kuka, mazansu da matansu, tare da rungume-rungumen juna suna kuka suna rarrashin kansu tare da yi wa mahaifiyar tasu addu'a. Likitoci ne ke kan ba su haƙuri. Su Hajiya Saratu da Hajiya Harira da 'ya'yanta duk sun zo. Lokacin da Hajiya Harira ta zo, addu'a ta dinga yi a ranta, Allah ya sa Hajiya Babba ta mutu a yanzu yanzun nan. Tsawon kwana 3 kenan likitoci na kan ƙoƙarin ganin Hajiya Babba ta dawo daidai, amma ina, ciwo sai gaba yake. Gabaki ɗaya a iya binciken likitoci sun yi amma ba su gane kan ciwon da ke damunta ba. Don haka suka ce su za su mata general check-up kawai. Haka aka saka ta a cikin kwamfuta tsawon lokaci sannan aka fito da ita. Still dai the same result suka gani, babu wani ciwo da ke damunta bayan hawan jini wanda kuma dama tana da shi. Mahaifina ya ce zai fitar da ita ƙasar waje, a lokacin likitoci suka ce ya bar ta don ko ina zai kai ta the same result za su faɗa masa. Ya saka musu kuka, "Idan ba za a bar ni na fita da ita ba, ku cire mata wannan oxygen ɗin da ke sa ta zabura. Ka yi haƙuri, babu yadda za mu yi, wannan shine damar mu ta ƙarshe. Idan aka cire mata komai zai iya faruwa, ka yi haƙuri, ka ji ranka ya daɗe." Haka aka dinga jinyar Hajiya Babba hospital, yayin da baki ɗaya surrounding ɗin hospital ɗin ko ina aka yi ka kalla jikokinta ne da 'yan jajantawa juna. Su kansu likitoci sun yi mamakin tarin 'ya'yanta da jikoki, saboda a lokacin kowane ɗaki na 'ya'ya Hajiya Babba a mata kawai ma akwai mai 'ya'ya 10, mazan kuwa akwai mai sama da 15 ma, tunda dukkaninsu mata bibbiyu suka yi. Mahaifina ne kawai ke da 'ya'ya bakwai da mata ɗaya. Ganin ciwon ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai ma tsamari da ya yi, ya sa aka maida ta gidan mahaifina da ke cikin birnin Kwatano. Mahaifiyarmu ta ci gaba da jinyarta. Abun da ya baƙantawa Hajiya Harira zuciya kenan, har da cewa me yasa ma ga su za a kai ta wani guri, su me amfanin su kenan, idan ma mutuwar ce ai gara ta mutu a ɗakin ta. Don haka dai su mahaifina da 'yan uwansa suka toshe kunnuwansu duka, ko ma Hajiya Hariran kowa ya mata shiru. Ta so ne a dawo da Hajiya Babba da ita gidanta ta samu damar ƙarasa ta gabaki ɗaya kawai ta huta. Wani jinyace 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 Mahaifina bai watsar da lamarin Hajiya Harira da Hajiya Saratu tare da 'ya'yansa ba, duk da mahaifiyarsa ba ta cikin gidan, bai fasa kai musu duk abin da ya saba ba, tare da tallafi da duk abin da suka so a rayuwa. Umman Su'ad ta ja dogon numfashi ta sauke sanda ta kawo nan, tana kallon tilon ɗiyarta ta hawaye na zubo mata mai taɓa zuciya da ban tausayi. Su'ad ta sanya hannuwanta duka tana goge mata hawayen da ke tsiyayowa, wasu na sake zubowa. Ba tare ta ce mata komai ba, saboda ita ma kanta hawayen tausayi ne ke ƙaro gangaro mata. Umman Su'ad ta ci gaba, bayan wani lokaci asirin da Hajiya Harira ta yi akan mahaifina shi ma ya soma taɓa shi, ko ma na ce ya riga da ya taɓa mahaifina, don kusan yanzu sai abin da Hajiya Harira ta ce masa, gashi mahaifiyarsa babu yadda take sai godiya a gurin Ubangiji. Da fari da nasiha da siyasa ta soma tun karar mahaifina a kansu. Tunkarar mahaifina a kansu su ƙarfafa zumuncinsu, dama kuma ga mahaifina da tsananin son zumunci. Wannan maganar zumunci da ta yi ya saka shi jin daɗi sosai, har ma ya kai ga cewa tabbas zumunci abu ne mai kyau, duk wanda baya yin shi a nan duniya to ba zai samu sakamakon shi a lahira ba, a lahiran ma a cikin aljanna. In dai har baya yi to zai samu kanshi a cikin jahannama. Mahaifinku har ya koma ga Allah, kalmarsa kenan ku yi zumunci a tsakaninku, in ji cewar Hajiya Harira. Shi dai mahaifina ya yi mamakin jin ta faɗi haka, kasancewar lokacin da mahaifinsu ke jinya duk ‘ya'yansa maza maza ne a ƙasa. Har ya cika da kalamatu shahada bai san ma lokacin da mahaifinsu ya ce haka ba, amma ai abu ne mai kyau ɗin da ya faɗa a ƙarshe ɗin. Duk sanda ma zai je gurin Hajiya Harira da Hajiya Saratu duba lafiyarsu, ita Hajiya Harira za ta tsare shi da zancen zumunci har ta kai ta kawo ma ta fita masa ƙiri-ƙiri akan manufarta da take son a yi. Dawud, ta kira sunan mahaifina, ina son ƙarfafa zumuncinmu da ‘'yan uwanku ya fi wanda ma kuka yi a yanzu. Don haka na zartar da wani hukunci ba tare da masaniyarka ba, saboda a ganina kai ma kamar ɗana da na haifa ne. Hukuncin da na zartar akan ‘ya'yanka ne. Ina son Yusuf ɗan gurinka ya auri Fajira ‘yar gurin Zakiya, Abdullahi kuma ya auri Sharbasiya ‘yar gurin Hajara. Hakan Gaddafi ya auri Mariya ‘yar gurin Bilkisu, ita kuma Salima ta auri Yakub ɗan gurin Hafsatu, wato ɗan babban ɗiyarta kenan. Tun da Hajiya Harira ta soma magana mahaifina ya ɗauke wuta ya ji shiru tare da dukar da kansa ƙasa, yana sauraron ta har ta dasa aya ba tare da ya ce mata komai ba. Ganin ya yi shiru ya ƙi cewa komai ya sa ta murtuke fuska tare da kiran sunansa, Dawud. Da sauri ya ɗago a zabure idanunsa cikin nata ta ce, ina maka magana ka min shari'a, ko ba za ka yi abin da na ce ba ne? Ya yi girgiza kansa da sauri ta ce to, ta ce haba haba Hajiya, wannan ai ba wani abun damuwa ba ne, dukkaninsu ai naki ne, duk abin da kika zartar a kansu ya zartu. Sannan kuma zumunci za a sake kullawa, wanda a gaskiya lamarin ba abin da ya yi niyyar faɗa ba kenan gaskiyar magana, amma don haka kawai ya tsinci kanshi da gaya mata haka. Ta yi murmushin mugunta tare da jin daɗi a cikin ranta, yauwa ɗan albarka, Allah yi maka albarka, maza tashi kai tafiyar ka, ka soma shiri ko ma na ce ka kira su Yusuf su dawo gida kawai, ba sa son ba su ƙara karatu ba. Ta yi magana ne tana tsare shi da idanuwa. Ai da sauri ya ce eh sun ƙare, wasu takardu sukan ɗan tsaya ma jira suna kammalawar su kenan. Da yake a lokacin duka yayyena guda uku suna America, a can suke karatu. Har zai fita daga ɗakin ya sake koma ya zauna inda ya tashi ya ce Hajiya. A zabure ta ce ina jin ka. Ya ɗan yi shiru yana tunanin abin da zai ce. Ina jin ka, ka kira ni kuma ka yi shiru. Ya buɗe baki da ƙyar, dama akan ita Saliman ce, kin san ita yanzu take matakin farko a university, shine fa nake son na ce idan ma ranki ba zai ɓaci ba, ita me zai hana a bar zancen nasu auren zuwa wani lokaci. Da dai ta kammala karatunta shikenan. Sai da ta taɓe baki tana zabga masa harara ƙasa-ƙasa sannan ta ce zuwa yaushe kenan za ta ƙarasa karatun? Jikinsa na rawa ya ce zuwa nan da shekara 4. Shi kuma yaron sai ya yi ta zama bai aure ba har tsawon shekara 4. Ka dai canza dabara. Ina ma laifin idan ta ci rabi. Ya ce shekara shikenan Hajiya, babu damuwa, Allah ya sa mu dace. A daƙile ta ce amin. Jiki a saɓule mahaifina ya dawo gida, bai sanarwa kowa abin da ke faruwa ba tsakaninsa da Hajiya Harira. Amma ranar kusan kwanan tsaye idan ma ya kwanta jim kaɗan cikin tunani sai ya zabura ya miƙe ya shiga zariya a cikin ɗaki ya kai gwauro ya kai mari. Ya rasa ma abin da ke masa daɗi, shi dai a karan kansa ba ya son wannan haɗin.
Ba dan baya son ƙarfafa zumuncin su ba, a'a, haka kawai ya ji haɗin bai masa ba kuma bai kwanta masa a rai ba. Amma babu yadda ya iya da Hajiya Harira. Har washe garin da wannan tunanin ya tashi ya nufi ɗakin da Hajiya Babba take kwance tamkar matacciya, amma fi sake baka ce mara lafiya, baka ce mara lafiya bace, saboda tattalin da take samu daga 'ya'yanta da yama surkunayenta. Don kusan duk ƙarshen wata 'ya'yanta ke zuwa taya mama jinya. Idan wannan ta zo ta yi wata ɗaya za ta wuce, wata za ta zo. Haka suke tun farkon ciwon har bisa ga yanzu da Halima ce tare da mama. A hankali ya zauna kusa da ita, ya kamo hannun mahaifiyar tasa cikin nasa ya sanya yana kallon ta, sai kuma can ya zuba masa ya ga ta zuba mishi ido. An saka doguwar riga har da lalle ma an mata. Ganin yadda har a yanzu jiya yau akan ciwon ta ne ya taɓa masa zuciyarsa, bai san sanda ya fashe da wani kuka ba. Kuka yake har da shesheka tamkar ma babban mutum ba. Sautin kukan nasa ne ya sa mama shigowa ɗakin ita da Anti Halima. Kuka yake sosai, a ruɗe suka ƙaraso gare shi suna kuka suna tambayar sa me ya samu Hajiyar. Ganin ya ƙi yi magana yasa suka yi kan Hajiya Babba, kowacce tana ƙoƙarin kai hannunta gurin hancinta. Jin saukar numfashin ta yasa suka sake yowa kanshi suka shiga bashi haƙuri suna ci gaba da kuka. Kai haƙuri Abban Yusuf, da wannan lalura ta Hajiya da yardan Allah Hajiya za ta samu sauƙi. Tuno da abun da Hajiya Harira ta labarta jiya ya sake sa shi shiga tashin hankali. Yana buƙatar kulawar mahaifiyarsa a halin da yake ciki, ita kuma ga yadda Allah ya yi da ita. Yana jin kamar ma ya tattara kan 'yan uwansa su tattauna akan lamarin, yana jin ana danne shi. Ga baki ɗaya ya tattara komai ya watsar, ya soma shirin dawowarsu su ya Yusuf. Yau gidanmu a hargitse yake, kasancewa su ya Yusuf sun taso suna Lagos, nan jirgin su ya sauka, daga nan zuwa za su kwana ne a hotel a Lagos ɗin, washe gari su biyo jirgin safe zuwa ƙasar Kwatano. Tsaye muke ga baki ɗayan mu a halin gidan banda ma amma a airport domin tarar da su ya Yusuf lokacin da jirgin su ya sauka. Ina ta murna zan ga 'yan uwana mafi soyuwa a gare ni. Bayan wasu mintoci muna cikin jirgi suka soma fitowa daga cikin mutanen cikin jirgi suka fara fitowa one by one. A hankali idanuwata suka sauka kan wani kyakkyawan matashi yana saukowa daga cikin jirgi kai tsaye wajen direba da ke jiransa ya nufa. Fari ne sosai, kusan ma har ya so ya zarta ne a komai, kuma dogo ne, yana sanye da royal blue three pieces suit, sakale yake da bakar jaka. Kana ganin sa kaga wayayye wanda ya san duniya ya goge, ko na ce ma wanda duniya ke damawa da shi. Yayin da ka kalle shi zaka ɗauka ɗan shekara 35 ne, amma a zahirin gaskiya duk da ban san iya yawan shekarunsa ba ya zarta haka, zai iya kai shekara 45. Kai tsaye ya shigewarsa motar da ke tsaye zaman jiran isowarsa ba tare da ya san wata halitta a gunta na kallonsa ba. Motar ta ja ta wuce, ina tsaye ina ci gaba da kallon motar yayin da zuciyata ta ɗarsu da jin wani abu a game da shi wanda ba ta jin irinsa a da. Abin da na dinga ji a lokacin ban taɓa jin irinsa ba a tun ida tasowata, kasancewar lamuran maza baya gabana. Ba don na rasa masoya ba, haka kurin bana da ra'ayin sauraron su. Hasali ma kusan na tsane su. Idan kin ga ina dariya tare da 'yan uwana ne ba da wani ba. Har sanda masu yaya Yusuf suka iso gare mu tare da rungume mahaifiyana, bana cikin hankalina da natsuwata. Gabaki ɗaya tunanina ya tafi ne gurin matashin gayen da na kwaɗaitu da son ci gaba da kallonsa. Sanda ma ya Abdullahi ya ƙaraso ya rungume ni a jikinsa ban sani ba. Da sauri na firgigi na sauke na nauyin ajiyar zuciya tare da dawo natsuwata ina ƙirƙirar murmushi na dole. Muka nufo motocinmu zuwa gida. Ko da muka isa gida tuni mamma ta sa an gyara musu part ɗinsu kowannensu, ta sa an shirya dining, kowa part ɗinsa ya nufa domin kimtsawa, amma banda Yusuf wanda ya ce shi lalle fa sai ya je ga Hajiya Babba ya ganta tukunna zai iya aiwatar da komai. Ai ko da ya je ma ya ga halin da take ciki, da kuka ya fito daga ɗakin yana mata addu'ar samun sauƙi. Washe gari ban samu zuwa school ba kasancewar bana da lecture, don haka na yi zamana a cikin 'yan uwana muna ta hira yaushe gamo ina tsakiyar su, su kuma sun zagaye ni kowannensu da special tsaraban da ya zo min da ita mai kyau. Har Suleiman ma bina mai bina ya kula ya kulu ya dinga jin haushi, wai komai komai kuka ciro sai ku ce anti na Salima ne, to mu ina namu? Gabaki ɗaya muka sa masa dariya. Yaya Gaddafi ne ma ya ce ka saurara man dan Allah ɗan wutar ciki, ka gani ba ba yanzu aka buɗe jakar ba, to ai na ga ma ba kwa ganin kowa a nan sai ita, ni fa ku bani tawa tsarabar kafin ma zuciyata ta buga. Dariya muka sake yi sannan aka ba wa kowa tashi tsarabar. Nan dai muka yi ni muna shan chapter. A lokacin mamma Gurin Hajiya Babba. Dama yawanci lokacin bata fiye zaman hira cikin mu ba, yanzu tunda Hajiya Babban ta dawo gida zaka iske tana tare da ita, tana karanta mata Alkur'ani ko addu'o'i ko tasbihi a cikin kunnenta. Hull City University Cotonou. A kai, ba Hull City ba, Hill City. Ai da na yi tsammanin Hull ɗin, Hull City London ne. Sai in ce to dama kuma Cotonou kuna da Hull City ne? A sai ba Hull City na England ba ne. Saboda haka duka-duka a nan gurin na dakata. Ha, kina tambaya? Ni da kike kallo na ɗin nan a babban birnin Bournemouth na tashi a Ingila. Ya zan yi ba zan san ƙasashe da yawa ba, garuruka kai nake son faɗa. Saboda haka duka-duka a nan gurin na dakata, ni inda ban taɓa zuwa ba America ne. Kwatano kam ma har na haddace garin duka. Yanzu haka duk inda na bi na san inda zan ɓulla. Don haka kun ga a nan gudun zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba. Ƙarya haramun ne, ni ba na ƙarya, kar ku yi tunanin ƙarya nake yi. To don ƙarya babu kyau, kuma kar ku ci gaba da yi don ba abu ne da ya kamata ku koya ba. Tan. Sai an jima mu haɗa littafi na 34 don jin yadda abin zai kasance.